A ranar 10 ga watan Disamba ne jaruma Rahama Sadau ta yi bikin zagayowar ranar haihuwarta. A hakan ne kuma ta buɗe sabon katafaren gidan cin abinci, wajen kwalliya, wajen gyara jiki, wajen gyaran kai, kuma wajen shan shisha waɗanda ake kira da Sadau Home. Bayan nan ne jaruman ta samu zantawa da jaridar Fim Magazine inda ta amsa mata wasu tambayoyi masu matuƙar muhimmanci. A lokacin da jaridar ta tambayi jarumar yadda take ji a kan sukar da mutane suke mata, ta ce ita ba ta san ma suke yi ba saboda mutane ke ji ba ita ba, sam ita ba ta sauraron cece-kuce ɗin mutane. An buƙaci ji ta bakin jarumar a kan abin da ke tsakaninsu da jarumi Sadiq Sani Sadiq, sakamakon hotunan da ake gani nasu kwanakin baya suna ta yawo kamar ana shirin aure. Jarumar ta ce babu wata soyayya da ya wuce ta 'yan uwantaka tsakaninta da Sadiq. Waɗannan hotuna kuwa na wani fim ne da muka yi, fim ɗin kuwa tuni ya fito duk mutane sun gan shi. Daga aka tambayi jarumar yaushe za ta yi aure sai ta ce ko yanzu mai son ta ya fito a shirye take ya zo ya ɗauka. Jarumar ta bayyana cewa a halin yanzu ta fi fitowa a fina-finan kudancin ƙasar fiye da na Kannywood, kuma ba ta saka lokacin barin shirin fim ba gaskiya. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi-ɗuminsu.